Rotate. Ya ce rotate ne.
Matso da shi za ku yi nan.
Eh? Ana ga abin ya ɗan karkace.
Waye zai yi audio?
Wani ya karkace.
Kawo mu gani. Kawo, kawo, kawo na ce.
Ku cire wa?
Ya kai. Ku duba ta wayanku ne, in bai ba za ku gane. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci na Millionaires Quarters a cikin wannan gari na Nasarawa Local Government, ƙarƙashin wannan jiha ta Nasarawa. Muna nan a cikin karatu da muke yi a littafin Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradati Dunya bi Amalil Akhirah fi Dawil Kitabi was Sunna. Wato hasken yin ikhlasi, hasken yin abu dan Allah, da kuma duhun da yake tattare da nufatan ayyukan lahira da domin neman duniya. Ya zama na cewa ayyuka ne da ake yin su domin lahira, amma kai kuma kana yin su domin neman wani abu na duniya. Ina muka tsaya? Na'am? Na'am? Na'am, al-matlabu salis, abin nema na uku. Idan ba a manta ba, mun ɗauko al-matlabul ula ko? Shine malam ya ce me? Mafhumul ikhlas. Ma'ana abin da ake ce mai ikhlas. Sai ya kawo mana al-matlabu sani, shine ahammiyatul ikhlas, mahimmancin da ikhlasi ke da shi ko? To a yau insha Allah za mu tashi a al-matlabu salis, makanatun niyya as-salihah. Matsayin kyakkyawan niyya, kyakkyawan kudiri, wa samaratiha, da kuma irin ‘ya'yan itatu da amfanin da ake iya samu a cikin kyautata niyya. Yayin da bawa ya kyautata niyyarsa, to kyautata niyyar nan ba wai kawai yana tafiya haka nan ba ne, yana girbo mishi wasu alkhairai, yana girbo mishi wasu ‘ya'yan itatu masu zaƙi, masu daɗi. Ina fatan mun gane, bi ma'ana kyautata niyya yana sa ka samu wasu kyawawan sakamako da su biyo baya. Shi ya sanya Imamu Sa'adi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Alqawaidul Fiqhiyya ya ce, wa niyyatuna shartun li sa'iril amal, biha salahu wal fasadu lil amal. Yace niyyarmu, ƙudurinmu Sharaɗi ne na sauran dukkanin ayyukanmu, domin da kyakkyawan niyya ne ko mummunan niyya ake iya gane mene as-sala wal fasad lil amal. Shi sa ya ce ni wa niyyatuna shartun li sa'iril amal bi as-salahu wal fasad lil amal. Ai bin niyya kenan. Idan kai niyya kyakkyawa a wurin aiki, sai aikin yayi mene? Yayi kyau. Idan kai mummunan niyya a wurin aiki, sai me zai faru da niyyan? Me zai faru da aikin? Sai ya lalace. Shi sa sharaɗi ne daga cikin, kunce ƙa'ida ne daga cikin ƙa'ida ta malaman mene? Usulul fiqh. To malam ya ce an-niyyatu, malam sai ya ce ƙarƙashin wannan matlab salis din, abin da za mu fara yi shine akan sa menene niyya. Sai ya ce ita niyya ita ce asasul amali, ita ce ginshikin aiki. Duk wani aiki da ka yi shi, kana samun sakamako mai kyau ne ko mummunan sakamako a bisa niyyanka da aikin. Idan ka yi kyakkyawan ƙuduri a cikin zuciyanka, sai ka sami kyakkyawan sakamako. Kamar yadda idan ka yi mummunan ƙuduri a cikin zuciyanka, sai ka samu mene? Mummunan sakamako. Ina fatan mun gane. Shi sa ya ce an-niyyatu asasul amali wa qa'idatihi, ita ce fila. Idan yanzu misali za mu yi gidan sama, dole sai mu mene? Sai mu pillars, wanda hawa na saman ba zai zauna ba ne akan block ɗin ƙasa, zai zauna ne akan mene? Pillars ɗin. To ginshiki na addini ko ginshiki na aiki, ko dai aikin ne ya zama mai kyau ko mara kyau, ginshikin aiki da yana tattare ne da niyyanka. Niyya ta ce mene? Asasul amali wa qa'idatihi. Wa ra'sul amri, ita ce ƙololuwan al'amari. Wa umudihi, ita ce mene? Ginshikin al'amari. Wa asluhu, niyya ita ce asali, alladhi alaihi buniya, wanda akan shi ake gina dukkanin ayyuka. Li'annaha ruhul amal, domin ita niyya ita ce rai ga ayyuka. Mun yi magana a baya cewa dukkanin wani aiki da bawa yake yi, to wannan rai na wannan aikin na ya samu kyakkyawan sakamako yana da alaka da mene? Kyakkyawan niyyansa ne. Kamar yadda zai iya samun mummunan sakamako saboda mene? Mummunan niyyansa. Har muka yi bayani dangane da abin da yake da alaka da yanzu mutum ya shigo ko masallacin nan sai ya sharara maka mari, sai ya ce bai yi niyya ba. Ai ba zai yi ba ko? Ba zai yi ba, la yumkin. To ku ji, li'annaha ruhul amal, domin ita niyya ita ce rai ga aiki. Har muka yi misali akan gangan jiki, muka ce wannan gangan jiki da kake tattare da shi ba shine asalin mutum ba. Asalin mutum shine ruhinsa. Shi sun ya suke cewa fa anta bir ruhi la bil jismi insanu. Kai kana mutum ne da ruhinka ba da gangan jiki ba. Daga sanda aka ce ruhinka ya bar gangan jikinka, sai a waye gari gangan jikin bai da wani amfani. Ina fatan mun gane. Sai malai yake cewa li'annaha ruhul amali wa qa'iduhu, kuma shine dan jagoransa ko? Wal amalu, shi ko aiki, tabi'un laha, aiki na bin niyya ne. Aiki na bin niyya ne. Yasihhu bi sihhatiha, aikin yakan inganta ne idan an samu mene? Ingancin niyya. Wa bi adamiha, a na yi tsallake ko? Wa yafsudu bi fasadiha, kuma yana ɓacewa da mene? Da ɓacin niyya. Idan kai aikin da kake so ka samu kyakkyawan sakamako, amma kuma sai ya zamana a cikin birnin zuciyanka niyyanka ga wannan aikin ba niyyar samun kyakkyawan sakamako a wurin Allah ba ne, to babu yana za a yi ka samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Ina jin mun ba da bayanin kamar wanda yake yin aikin lahira, amma kuma mene? A cikin birnin zuciyarsa duniya yake nema, arzikin duniya ko yabo a wurin mutane ko astana, ko su ce wani yana da ilimi, ko wani ya iya kaza, ko wani ai wani yana koyarwa kaza, wannan yabon yake so ya samu, ko kuma yana so ya zama da cewa ya jawo al'umma ne zuwa gare shi. To in dai wannan shine manufarsa, ko da aikin aiki ne na gari amma manufan mummuna, to babu lada, sai dai mene? Sai dai mummunan sakamako, wal iyazu billah. Mala ya ce yasihu bi sihhatiha, yana inganta ne da ingancinta. Wa yafsudu bi fasadiha, yana bacewa ne idan niyya ta ɓace. Wa biha yahsilu tawfiq, sannan da kyakkyawan niyya ne bawa yake samun dacewa, ya zama da cewa ya dace da aiki na alkhairi, ya dace da sakamako mai kyau. Wa bi adamiha, a rashin kyakkyawan niyya ne yahsilu al-khizlan, bawa yake samun tabewa, Allah ya kare mu. Wa bi hasabiha tatafawatu darajat fi dunya wal akhirah, saboda kyakkyawan niyya ne ko mummunan niyya ake samun mene?
Bambanci a tsakankanin ayyukan bayi a duniya da lahira ta tafawat. Idan kana so aikin ka ya samu ɗaukaka, aikin ka ya samu daraja al'uliya, to sai kai kyakkyawan niyya. Za mu iya zuwa ni da kai yanzu mu yi aiki iri ɗaya, amma niyya ta daban, taka daban. Zai iya yiwa dukkan mu mun yi aiki ne don Allah, amma irin ƙarfin niyya na ta inda babu wani abu da ke iya shigowa ya iya girgiza wannan niyyan, sai ya zama na ƙila kai kuma niyyanka ba haka yake ba. To bayan za a yi darajar mu ni da kai ya zama ɗaya. Ina fatan mun gane. To kenan malai yake cewa wa bi hasabiha, da niyya ne ta tafawatu darajat, ainihin matsayi yake mene bambanta, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wanda yake yin aiki dan Allah a nan duniya sai matsayin shi ya ɗaukaka fiye da wanda yake yi ba dan Allah ba. Shi ya sanya akwai hatsari matuƙa ya zama na cewa ayyukan da ya kamata mu yi shi dan Allah, dan neman yardan Allah, amma mu dinga nuna ma duniya. Yanzu wani ko kyauta zai yi sai ya kira mai kyamara an ɗauka. Zai baka kyautan kuɗi sai ya ce a ɗauka. Zai baka kyautan abinci sai ya ce a ɗauka. Ya je aikin hajji yana ɗawafi yana ɗauka, ya gaya muku ni fa ina hajji fa. Ina fata mun gane. Ya zama na cewa duk abin da za ka yi don neman lahira, amma sai ka nuna wa 'yan duniya cewa kana wannan aikin. To wannan yana rusa aikin bawa. Daidai da wannan karatun da muke yi ana live streaming ɗin shi, wallahi in ba don fa'ida da wasu za su amfana ba na kallo, wallahi ba za a yi shi ba. Domin sai ya haifar maka da rashin ikhlasi. Amma kana yi ne saboda umumul fawaid da za a samu a waje, don ƙila sai ka ga wani wanda za su kalli karatun sun fi ma wanda suke cikin masallacin yawa. Misali yanzu karatunmu da muka yi na farko, da na koma na duba wayanda suka kalli karatun sun kai mutum 300 da wani abu yanzu. Na fatan mun gane, mutum 300 da wani abu. To idan ba dan wannan ba wallahi ba za a yi ba, domin sai ya rusa aikin bawa. Wani ko sallah yake yi sai ya ba mu wani kyamara ya ce in na yi rukuwa ɗauki rukuwa, in na yi sujada ɗauka. Ya dinga posting a Facebook yana sa a wurare dan a gani a ce wani ya iya sallah. Yan uwa, duk abin da za mu yi na taimakon al'umma, na taimakon addini, dan Allah mu dinga mene killace shi, mu dinga suturta shi, mu dinga yin shi tsakanin mu da Allah kawai. Domin kun ji mala ya ce ita aiki ya sihhu bi sihhatiha wa yafsudu bi fasadiha wa bi hasabiha tatafawatu ad-darajat fi ad-dunya wal akhirah. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, saboda wannan ne manzon Allah yake cewa innamal a'malu binniyati. Abin sani dai yan uwa shine al'amalu su ayyuka binniyati suna tare da niyoyinsu ne, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane ɗan adam yana samun sakamako ne daidai da abin da ya yi niyya. Wannan hadisi saboda ghayatul ahammiya ɗin shi, malamai da dama cikin malaman musulunci suke fara buɗe littattafansu da wannan hadisi. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi da ya zo yin Arba'una Annawawiyya ko sai ya buɗe da wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyati, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, innamal a'malu bin niyyati. Hakanan Imam Bukhari ya buɗe littafinsa ingantaccen sahihi Bukhari ya buɗe shi da wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyati. Haka Abdul Ghani Al-Maqdisi ma abocin Umdatul Ahkam shi ma ya buɗe littafinsa da wannan hadisin. Imam al-Baghawi rahmatullahi alaihi a cikin Masabihu Sunna da kuma Sharh Sunna nashi shi ma ya buɗe da wannan hadisi mai mahimmanci. Imam Suyuti rahmatullahi a cikin littafinsa Al-Jami'u Saghir shi ma ya buɗe da wannan hadisin. Haka Imam Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin ainihin littafinsa Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab yayi fasali, ya sa fasalin suna faslun fil ikhlas was sidqi wa ihdar an-niyya fi jami' al-a'mali al-bariza wal khafiyya. Yake cewa wannan fasali ne nake budewa fil ikhlasi, wanda zai yi magana akan ikhlasi, was sidqi da gaskiya, wa ihdarun niyya da mutum ya dinga halarto da niyyarsa, fi jami'il amali a dukkanin ayyukan da yake yi. Wannan ayyukan albariza wal khafiyya, ayyukan da suke a fili da ayyukan da suke mene a ɓoye, ya zama da cewa akwai kyakkyawan niyya a ciki. Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi yake cewa wannan hadisi na innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, Imam Shafi'i ya ce yadkhulu hadha alhadisi fi 70 baban min al-fiqh.
Yace wannan hadisin yana shiga ƙofa ƙofa har ƙofa guda 70 daga cikin ƙofofin fiqhu, ƙofofin fahimtar addini na musulunci. Haka Imamu Shafi'i yake cewa wannan hadisi na innamal a'malu binniyati huwa sulusul ilm. Idan ka tattara ilimi ga baki ɗaya, to shine ɗaya bisa ukun ilimi. Nake cewa a cikin ɗaya bisa ukun ilimi, ikhlasi da kyakkyawan niyya shine ɗaya bisa ukunsu, kuma shine ogansu gaba ɗaya. Domin daga sanda aka samu matsala ikhlasi da niyyanka, sauran biyun ba su da amfani. Ina fatan muna gane. Haka aka samu daga al-Imam Abi Sa'id Abdurrahman ibn Mahdi rahmatullahi alaihi yake cewa da zai yi littafi, a ce zai yi wani littafi, zai sannafe, ce law sannaftu kitaban, da zan yi wani littafi, wallahi ya ce bada'tu fi awwali kulli babin minhu bi hadha alhadith. Yace wallahi kowane babi idan zan buɗe a cikin wannan littafin, zan buɗe wannan babin ne da wannan hadisin. Misali a ce ya yi littafi ne ko akan fiqhu, to sai zai buɗe babi na tsarki, to hadisin farko da zai kawo a babin shine innamal a'malu binniyati. In zai buɗe babin sallah, zai ce innamal a'malu binniyati. In zai buɗe babin zakka, zai ce innamal a'malu binniyati. In zai buɗe babin jihadi, innamal a'malu binniyati. Babul mu'amalati, innamal a'malu binniyati. Ina fata mun gane. Yace law sannaftu kitaban bada'tu fi awwali kulli babin minhu bi hadha alhadith. Imam Abu Sulaiman Hamd ibn Ibrahim ibn al-Khattab al-Khattabi ash-Shafi'i a cikin littafinsa al-Ma'alim rahmatullahi alaihi yake cewa malumman mu na da, ya ce kana al-mutaqaddimuna min shuyukhina, ya ce wayanda suka gabata daga cikin malaman mu, yastahibbuna taqdim hadis al-a'mal bin niyyat, suna son gabatar da wannan hadisi na al-a'mal bin niyyati amama kulli shay'in yunsha'u wa yubtada'u min umuri ad-din. Duk wani abu da za a fara da yake da alaka da addini, suna so a dinga gabatar da wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyati, ya zama da cewa ko mai za mu yi, to mu faɗakar, mu tunatar da kawunan mu cewa fa ko mai za mu yi dan Allah. Li umumil hajati ilaihi fi jami'i anwa'iha, ya ce saboda irin gamammiyan buƙata da muke da shi ta kowane nau'i na mu abu dan Allah. Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi yake cewa usulul Islam, foundation, ginshiki, turakun da wannan musulunci yake a kansu, ya ce ala salasati ahadis, ya ginu ne akan hadisai guda uku. Yace hadisi na farko shine hadisu Umar, al'amalu bin niyyati. Wannan hadisin kenan, hadisi Sayyidina Umar da ya ce innamal a'malu bin niyyati. Wa hadisu Aisha, da hadisin uwar mumini, mahaifiyar dukkanin wani musulmi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin ta da yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkira wani abu a cikin wannan addini, fi amrina hadha ay fi dinina hadha, duk wanda ya kirkira wani abu a cikin wannan addinin namu, ma laysa minhu, abin da ya kirkira fa baya cikin addinin, to fa huwa raddun, an maida masa. Kaga shi yasa zaka ga tabewa da bata da narkon azaba da ke jiran wanda zai kalla salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahimiyya ya ce salatul fatihi ta fita. Za ka irin taɓe wanda bawa ya shiga. Wanda ya kirkiri wannan salatin fa an san yaushe aka haife shi, an san mahaifan shi, an san garin da ya taso, an san sanda ya kirkiri salatin. Sannan ka ce salatinsa ya fi salatin fiyayyen halitta, sayyid walad Adam, shugaban dukkan ɗan Adam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Hassan bin Sabit yake waƙe shi, yake waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa mata sun kasa mene haifan ɗa kaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Baitin nake so in tuno yadda ya lissafo baitin, wanda yake magana akan cewa ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Farkon baitin nake so in tuno. Wannan manzo da aka aiko mana, khatamun nabiyina wa imamul mursalina, cikamakon annabawa, wanda bai bar duniya ba sai da ya kalli sahabbai ya ce ala hal ballagtu, Yace dan Allah na isar da saƙon da Allah ya aiko ni da shi? Sahabbai suka ce ballagta ya Rasulullah, ya manzan Allah ka isar. Yace hal ballagtu? Suka ce ballagta ya Rasulullah. Hal ballagtu? Ballagta ya Rasulullah. Ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya Allah ka yi shaida, ya Allah ka yi shaida na isar. Sai kawai a samu wani Muhammadu Bakari kawai ya zo ya kirkiri salati, wai ka ce salatin nan ya fi na manzan Allah, kuma kana so ka samu tsira. Ya ku yan uwana wanda suke bin ɗariƙu, wato ba fito na fito ne tsakanin mu da ku ba, ƙoƙari ne na ku ku fahimci addini. Mu da ku kowa ya ajiye ra'ayinsa, ya ajiye fahimtarsa, ya ajiye malaminsa, ya ajiye shehinsa, mu kama shehi malamin kowa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ajiye kowa, mu tsaya mu bi manzon Allah kawai. Duk wani fahimta tawa, duk wata fahimta taka, duk wani abin da malami na ya ce, da abin da malamin ka ya ce, da abin da littafi na ya ce, da abin da littafin ka ya ce, duk mu ajiye mu ɗauki Qur'ani da sunna ala fahmi salafil umma. Shikenan kawai. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, a bisa ga fahimtar sahabban manzon Allah da wanda suka biyo bayan su, Imam Abu Hanifa, ta Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, har maluman da suka zo bayan su na gargari wanda aka yadda da mene nagartan su, dukkan mu ajiye ra'ayin mu ɗauki nasu mana mu addini, kowa ya huta. Da Allah mu daina haifar da fitintunu a cikin addini, mu daina neman suna a cikin addini, mu daina neman jawo al'umma zuwa gare mu, mu daina ƙoƙarin yin karatu don mu yi jayayya da mujadala da mutane. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na uku shine hadisin da ya ce bayan ya kawo hadisin Umar, ya kawo hadisin Aisha, Imam Ahmad hadisin Nu'man bin Bashir da yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ku kalla wannan hadisan guda uku suna da ghayatul ahammiya. Hadisi na farko shine niyya, domin niyya bi hasalahu wal fasadu lil amal. Kenan daga sanda aka samu matsala a niyyanka, aikin ya rushe. To idan aka samu an sami dan Allah subhanahu wa ta'ala, tunda an samu kyakkyawan niyya. To sai abu na biyu kuma shine idan ya zama na cewa aikin da ake yi, shi aikin ya zama na cewa baka kuna ta ɗauke mu hankali, an samu matsala ne? Ya zama na cewa shi aikin da ake yi ya zama na aikin baka yi shi yanda kake so ba, baka kirkiro shi ba, ka yi shi ne yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so kuma ya koyar. To sannan in aka samu wannan, kaga an samu ikhlasi, an samu mutaba'a kenan, an samu bin manzon Allah. To sai abu na uku wanda ke da ghayatul ahammiya shine ya zamana cewa duk inda halal yake a nan kake. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Allah ya sa mu dace. To malai yake cewa a cikin littafin ku innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, ay jazaa'a ma nawa. Wa qala Allah ta'ala, Allah yake cewa la khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi a cikin da yawa daga cikin ganawa da suke yi, sai dai gana wanda illa man amara bi sadaqati, sai ganawa tattaunawa wanda aka yi umarni na mene kyakkyawan aiki a cikin sa, ainihin sadaka ko au ma'arufin ko kyakkyawan aiki, au islahin bainan nas, ko kuma aka samu sulhu tsakanin mene mutane. Wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillah, duk wanda ya aikata wannan yana mai neman yadda da lada a wurin Allah subhanahu wata'ala, yana mai neman mene yaddan Ubangiji tabaraka wata'ala, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannan za mu bashi mene sakamako da lada mai girma. Mala ya ce wa hadha yadullu ala ahammiyati wa makanatin niyya, wannan ko ba komi yana yin nuni akan mahimmanci na ainihin wannan niyya. Wa anna du'ata ila Allah, kuma lalle masu kira zuwa ga Allah, malamai kenan da masu wa'azi da masu yin da'awa, masu yin kira zuwa ga Allah a cikin wannan addinin, du'atu ila Allah wa ghairihim min almuslimina, da wani daga cikin musulmi, bi hajatin ila islahin niyya, suna da matuƙar buƙata zuwa ga mene su gyara niyyarsu. Fa idza salahat, idan niyya ta gyaru, utiya al-abdu al-ajru al-kabir was thawab al-azim, za a ba mu ainihin bawa lada mai girma da sakamako gwaggwaba saboda mene kyakkyawan niyyarsa. Walau lam ya'mal innama nawa niyyatan sadiqa, ko da ko bai aikin ba, inda yayi niyya kyakkyawa zai samu lada. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, wannan ne sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza marida al-abdu, idan bawa yayi rashin lafiya, aw safara ko yayi tafiya, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahiya, za a rubuta mashi lada kwatankwacin sanda yake zaune. Ba ku gane hadisin nan ba. Manzo Allah yake cewa idza marida al-abdu, Idan bawa ya rashin lafiya, aw safara, ko yayi tafiya, alhali kafin yayi rashin lafiyar nan akwai aikin da yake yi na alkhairi, kafin yayi tafiyan nan akwai aikin da yake yi na alkhairi, sai yanzu rashin lafiya ya hana shi wannan aikin, ko tafiya da yayi sai ya hana shi wannan aikin, kutiba lahu, za a rubuta mishi lada mislu ma kana ya amalu muqiman sahiha, kwatankwacin sanda yake lafiya kuma sanda yake gida. Ya fito? Sanda yake lafiya yana yin qiyamul layli kullun sai ya raka'a biyu, raka'a huɗu. Yanzu rashin lafiya, nauyin jiki ya kama shi ta inda ba zai iya wannan aikin ba, to wannan ladan nashi ba zai tafi a banza ba, za a rubuta mishi wannan ladan. Yana kwance bai da lafiya, amma kuma ana ba shi ladan wanda yake yin qiyamul layli kullum. Yayi tafiya ya kasa yi, za a ba shi ladan wanda yake yin qiyamul layli kullum. Haka dukkan wani aikin alkhairi da kasan kana yi, sai dalili daga cikin dalilai ya hana ka yin shi, to saboda kyakkyawan niyyanka da kake akan wannan aikin za a cika da baka ladan shi. Ina fatan wadih. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa ma min imri'in takunu lahu salatun bilailin fayaglibuhu alaiha nawmun illa kutiba lahu ajru salatihi wa kana nawmuhu alaihi sadaqa. Kun ga na yi riga malam masallaci ko? Ga ma hadisin a gaba. Manzo Allah yake cewa ma min imri'in, babu wani mutumin da takunu lahu salatun bilailin, wanda yake da wani sallah da yake yi cikin dare, amma fa yaglibuhu alaiha naumun, sai bacci ya rinjaye shi ya hana shi yin wannan aikin ko wannan sallan da yake cikin dare, to wannan baccin nashi ba zai tafi a banza ba. Gashi yayi bacci bai yi sallan ba, amma kuma zai samu lada biyu. Lada biyu kamar ya idan yayi bacci yanda manzon Allah ya koyar, domin in kai bacci yanda manzon Allah ya koyar kana da lada. Shine ya zama da cewa duk wani shurut na bacci, kakkaɓe gado, yin bacci ta dama, yin addu'o'i da duk abin da ka san ana yi in an zo kwanciyar bacci, in ka yi shi kana da lada. Wannan baccin naka da munsharin da kake yi lada ake rubuta maka. Ina fatan mun gane, ba banza kake yin baccin ba. To ina kuma a ce ka saba gabanin ka yi baccin kana yin qiyamul laili, ko bayan ka yi baccin kakan tashi ka yi qiyamul laili sannan ka ci gaba da bacci. Sai gashi yanzu yau an samu kila ko ka yi aiki mai yawa ko wani abu na dalili ya sa bacci ya maka nauyi yanzu har ka kasa tashi ka yi wannan qiyamul laili da kake yi, sai dai ka ji ko an kira a salatu sai ka miƙe. To da baccin naka da kuma qiyamul laili duka za a biya ka. Shine manzo Allah yake cewa takunu lahu salatun bilailin fayaglibuhu alaiha nawmun illa kutiba lahu ajru salatihi wa kana nawmuhu alaihi sadaqa. Baccin shi ya zama mene? Sadaka a gare shi. Ina fatan mun gane. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yake cewa man tawadda, duk wanda ya alwala, fa ahsana alwudu'a, sannan ya kyautata alwalansa, summa kharaja ila, kaga kyautata yayi shi da manzo Allah ya koyar kenan. Summa kharaja ila almasjidi, sannan ya fita tafi zuwa masallaci, fa wajada an-nasa qad sallu, bayan ya je masallaci kuma sai ga an riga yin sallah. Kila an waye gari wani dalili ko agogon shi ya dan tsaya ya yi lattin minti 20, sai kuma ya ci gaba da aiki, kusa agogo yana yin wannan abin. To sai ya zama na cewa ya biya ma agogon bai ji kiran sallah ba, kuma sai aka waye gari sanda ya fito ko sai ya zo ga qad sallu, an riga yin sallah. To yanzu shikenan ya rasa ladan jam'i? A'a, a'tahu Allah, Allah zai bashi misla ajri man salla, Allah zai bashi ladan waɗanda suka yi sallah wa hadara, kuma suka halarci masallaci, la yunqasu zalika min ajrihi shay'a, wannan ba zai tauye daga ladan shi ba ko kaɗan. Ba san ko muna gane karatun nan ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yake cewa man sa'ala Allah shahada, duk wanda ya roki Allah subhanahu wa ta'ala mutuwan shahada, ka roki Allah kana so ka yi shahada, kana so ka yi mutuwan shahada, ka roki Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah yake cewa ballagahu Allah manazil shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashihi, koda ya mutu akan gadansa, koda ya mutu akan shimfiɗansa, amma a cikin birnin zuciyarsa yayi burin ina ma a ce yayi mutuwan shahada ne, yayi buri a cikin zuciyarsa ina ma a ce yayi mutuwan shahada ne. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ballaghahu manazil shuhada, za a kai shi zuwa ga matsayin shahidai, wa in mata ala firashihi, ko da ko ya mutu akan mene, gadansa ne. Malamai suke cewa talabu shahada fi sabilillah, neman shahada a tafarkin Allah, shine suka ce huwa talabul lil maut, shine bawa ya nemi ya mutu, alladhi la mahala waqi'un, Wanda shi wannan mutuwan, ni da kai da ku da su dukkan mun sani babu makawa sai kowa ya mutu. Babu makawa sai kowa ya mene, ya koma zuwa ga Allah, domin Allah ya halicci mutuwa. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi mene, khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kenan tunda Allah ya halicci rayuwa da mutuwa dan yi mana jarabawa, kenan ni da kai babu makawa sai mun mutu. Haka ne? To suka ce bawa ya dinga burin yayi wannan mutuwan. Ya san zai mutu, amma kuma yana burin yayi mutuwan ne, walakinahu fi shahada. Yana so ne yayi wannan mutuwan mutuwa na shahada, wanda ya qawa ala ahsani hali, wanda zai yi wannan mutuwan na shahada a mafi kyawun hali, a mafi kyawun yanayi, lima fihi min al-ajr al-azim li sahibihi, saboda abin da yake da shi na gwaggwaban lada ga duk wanda ya samu mutuwan shahada. Wa huwa fana'un nafsi fi sabilillahi azza wa jalla, shine a waye gari ranka ya tafi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahsili ridahu, kai wannan kana mai neman mene? Yadda na Allah subhanahu wa ta'ala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah ash-shahada bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashihi, ko da ko ya mutu akan mene? Akan gadansa. Malai yake cewa wa hadha yadullu ala fadlillahi subhana, wannan yana yin nuni akan falalan Allah subhanahu wa ta'ala wa ihsanihi, da kyautatawan Allah ila ibadihi, zuwa ga bayansa. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك, shi sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ambatawa a ainihin mene, yaƙin Tabuka, yake cewa laqad taraktum bil Madinati aqwaman, haƙiƙa kun bar wasu mutane a garin Madina, ma sirtum masiran, babu wani tafiya da za ku yi, wala anfaqtum min nafaqatin, babu wani ciyarwa da za ku ciyar, wala qata'tum min wadin, babu wani kwazazzafo ko wani kwari da za ku tsallake, illa wahum ma'akum fihi, face suna tare da ku a cikin wannan abin na lada. Qalu, suka ce ya rasulullah, ya manzan Allah, kaifa yakununa ma'ana wahum bil Madina, ta ya za a yi su kasance tare da mu alhali suna Madina, ba su fito da da mu ba, amma kuma a ce ladan mu ɗaya? Sai manzan Allah ya ce faqala habasahumul uzr, ai babu abin da ya hana su fitowa da bin ku face uzuri da suke da shi. Shi ya sanya Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fitar da hadisi daga Jabir ibn Abdullah, hadisi na 1911. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa irin wannan hadisin, yake cewa inna bil Madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Manzon Allah yake cewa akwai wasu mutane a Madina, wasu mazaje, babu wani tafiya da za ku yi ko wani rami ko kwazazzafo da za ku tsallake, face wa'annan mutanen suna tare da ku, illa kanu ma'akum habasahumul mardu, babu abin da ya riƙe su hana su bin ku face mene? Rashin lafiya. A wani ruwayan illa sharikukum ko sharakukum fil ajr, sai sun yi musharaka da ku alada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiyaye falala da daraja na sahabbansa, yana girmama sashinsu akan sashi, baya yadda sashi ya zargi wani sashi, sannan baya yadda sashi ya wulaƙanta sashi, baya yadda sashi ya ƙi ganin darajar sashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana kiman da sahabbansa suke da shi a cikin su, ya nuna wani na da kima, wani ma na da kima. Sannan manzon Allah yana ba ma dukkanin wani mara lafiya cikin sahabbansa uzuri. Manzon Allah mutum ne mai ba ma al'umma uzuri. Sannan manzon Allah mutum ne mai taimakon wanda suke gajiyayyu, wa yu'inu da'ifahum, yana ainihin taimakon masu rauni a cikin sahabbansa. Wannan hadisin Jabir ibn Abdullah yana ba mu labarin annahum kanu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin, ya kasance tare da manzon Allah a wani yaƙi, wa hiya gazwatu Tabuka, yaƙin Tabuka. A wannan yaƙin, yaƙi ne wanda sahabbai sun wahala, an yi tafiya mai nisa a cikin rana, ga sahara, an wahala matuƙar wahala, an jigata. Amma kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk da wannan wahalar, da wannan jigatan, da wannan tafiyan kafa da kuka yi mai wahala, amma fa ku sani akwai wasu al'umman da ba su biyo ku ba, amma kuma ku da su lada ɗaya ne. Kaga dole sahabbai za su ji wannan abun ya dan taba su, yaya mutanen nan ba su sha wannan wahalan da mu ba, amma kuma a ce mu da su matsayin mu ɗaya. Ba sako mun gane ba.
Su wayannan mutanen fa da suka sha wannan ranan, suka sha wannan wahalan, suka sha dukkanin wannan abin da aka lissafa, ba sun yi shi ba ne don neman duniya, sun yi ne don taimakon addinin Allah subhanahu wataala. To manzo Allah ya ce amma ma sirtum masiran, ay wala mashaytum masafata aw tariqan, wala qata'tum wadiyan, wa huwa al-ardu al-munkhafida taqa'u bayna al-jibal. Manzo Allah ce illa kanu ma'akum, ay sharakukum fil ajri was sawab, sai sun yi musharaka da ku a lada da sakamako. Wa zalika anna adama khurujihim, domin rashin fitowarsu, kana li ajli ma bihim min maradin, saboda rashin lafiya ne da yake tare da su. Mana'ahum min istita'ati safar, wanda shi hana su su iya biyo ku a wannan tafiyan. Sannan daga cikin waɗannan mutanen da suke da irin wannan uzurin akwai matalauta. Sannan daga cikin su akwai addu'afa allazina lam yaqdiru ala al-ghazwi li da'fihim, raunin su ya hana su ba su iya fitowa su je wannan yaƙin ba. Aw li adami wujudi wadi zadin lahum, saboda ba su da mene guzuri ko kuma dabba yarkabunaha, ba su da wani abin hawan da su iya hawa domin a je wannan tafiyar da su. To fa kana lahum al-ajru mislakum, saboda haka suke yi lada kwatankwacin ku, li niyyatihim as-salihah, saboda kyakkyawan niyya da suke da shi. Ina fatan mun gane. Muna da lokaci? Mala ya ce wa bin niyyati salihah, da kyakkyawan niyya ne yudha'afu Allah ko yudha'ifu Allahu al-amala al-yasira. Da kyakkyawan niyya ne bawa zai yi aiki dan kaɗan, amma sai Allah ya ninninka mishi ladan, Allah ya sanya ladan ya zama gwaggwaban lada, lada mai girma. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, wannan sanya, okay, ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, wannan sanya manzon Allah yake cewa li rajulin, ga wani mutum, ja ilaihi, wanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muqanna'un, rataye da makami, bil hadidi, ko muqanna'un bil hadid, yana rataye da makami. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, uqatilu aw uslim, in je in yaƙi ne ko musulunta? Bai fa musulunta ba, amma ya zo cewa manzon Allah in je in yaƙi ne ko in fara musulunta tukuna. Fa qala sai sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi aslim summa qatil, ka fara amsan kalmar shahada tukuna, sannan sai ka je ka yi yaƙi. Domin kalmar shahada yana gaba da duk wani aiki, duk wani aiki da zaka yi, ko da zaka yi azumi ne, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi dukkanin wasu rukunan musulunci, amma ka tsallake rukuni na farko shine shahada, to ba a da buƙatar sauran aikin. Domin sai ka fara shiga musulunci tukuna kafin za ka yi aiki a amsa. Sai ce to shi yanzu abin da ke burge shi addinin nan ya je ya yaƙi, shi jihadi yake so. To shi da kana son ka yi jihadi, fara shigowa musuluncin ma tukuna. Idan ka shigo cikin musuluncin, to sai ka yi jihadin, sai ka samu lada. Aka ce aslim sun maƙatil, ka musulunta sai ka yi yaƙi. Fa aslama sun maƙatala fa qutila, sai ya musulunta kuma ya je ya yi yaƙi, sai aka kashe shi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce amila qalilan wa ujra kaseeran, wallahi ya yi aiki dan dan kaɗan amma ya samu gwaggwaɓan lada. Wasu ko mun gane wannan ba? Aikin da ya yi bai da yawa, ɗan kaɗan ne, amma kuma a wurin Allah subhanahu wataala aiki ne babba. Me ya sanya? Domin kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita kaɗai za a rubuta a ɗan kati bi tsaka a ran tashin alƙiyama, a ɗora ma bawa akan mizanin shi, ta rinjaye dukkanin ayyukan da ya aikata wanda ba su da kyau. Kai kenan kalmar shahada ba ƙaramin aiki ba ne. Ban san ko muna ganewa ba. Waja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fa dakhala fil islam, sai ya shiga musulunci. Fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuhu al-islam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana koyar da shi musulunci. Wa huwa fi masirati, wa huwa fi masirihi, yana kan tafiyansa. Fa dakhala khuffa ba'irihi fi mene? Fi hujurin ko fi juhurin, fi juhuri yarbu' ko sai ainihin kamar ka ce ko kofato ko takalmin, ai wannan me yake da suna, abin hawansa, ba'ir, ma ma'anar ba'ir, raƙuminsa ko alfadarinsa, sai abin da hawansa kawai, sai ainihin shiga ainihin ramin ƙurege. Kenan dabba na tafiya da shi, yana kan tafiyansa, sai zama na kafan ainihin dabban sai ya shiga mene, ya shiga ainihin wannan. Fa waqasahu ba'irahu, sai wannan ainihin abin hawan nasa sai ya kada shi, famata, sai ya rasu. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce amila qalilan, ya aiki dan kadan, Wa ujira kasiran, amma an bashi lada mai yawa. Qala ha Hammadu salasan, Hammadu ya faɗa wannan sau uku. Domin ka san ai man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. A wani hadisi manzo Allah yake cewa duk wanda ya kama hanya yana kan zai je neman ilimi, mala'iku suna shimfiɗa mishi fukafukan shi, sai ya hau kan fiffiken mala'ika. Tun daga sun daga tashi ka je majalisin karatu ko islamiyya ko inda ake ɗauko ilimi, kana tafiya ne akan fiffiken mala'ika har sai ka dawo. Da zuwanka da dawowanka mala'ika ne shimfiɗa maka fiffike kake tafiya a kansa. Me ake nuna ma? Ana nuna maka Allah ya yarda da duk wanda yake zuwa islamiyya, Allah ya yarda da duk wanda yake zuwa majalisin karatu, Allah ya yarda da duk wanda yake zuwa ɗauko karatu. Kai zama na kai duniya ne kawai ke gabanka. Wa bin niyyati salihah, da niyya ingantacciya ne, yubariku Allahu fil amali mubaha, Allah yake sanya albarka a cikin ayyukan da suke halas ne, fa yusabu alaiha al-abdu, sai kawai ya zama a bawa bawa lada akan su. Cin abinci mubah ne, amma idan ka ci abinci da niyyan ka samu ƙarfi a jikinka ka yi bautan Allah, sai cin abincin shi ma ka samu lada. Ka ci daɗi kuma ka samu lada. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم wannan ya sanya manzo Allah yake cewa idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi, kuji idan mutum, kaga matsalan shine ga sunan da yawa ba mata, wallahi mushkila, ba mata, ga sunan dai sifir. They are just a zero behind a decimal point. Kaga bai da wani amfani. Manzo Allah yake cewa idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi, idan mutum ya ciyar da iyalansa, ina da tawon mu, ku daina jin damuwa don kun ciyar da iyalanku, bari ku ji lada da daraja da ke tattare da ka je ka nemo abinci ka kama iyalanka. A nemo shinkafa, a nemo wake, a nemo taliya. Ka san mazan nan akwai shan taliya. A siyo musu nama, a siyo musu kifi, a siyo musu juice juice, a siyo musu fruit, duk wani abin da ka san ana ci ka siyo ma iyalanka mastata'a. Ina fatan mun gane. Zu sa'atin min sa'ati, ko me farko ayan? Liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati faman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Abinda kake da shi, la yukallifu Allahu nafsan illa, saboda haka in kana da wadata ka wadata da iyalanka. Alhaji su ci su sha hani'an mari'a, a siyo musu su ci su koshi. Ka daina kaka zama ka daina talauci a cikin iyalanka. Ga kuɗi ka tara account, amma ba kaya kyakkyawa a cikin iyalanka, ba makarantar islamiyya mai kyau, ba boko mai kyau, ba abinci mai kyau, ba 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 ba. Amma kuma gashi nan mene? Gashi nan ka tara abubuwa da yawa ga su nan. Sannan ka ga mutum Allah ya bashi arziki ga dukiya, amma kullum bakin shi zai ce ka babu, tun kullum cikin talauci yake shi. Sai mutum ya mutu sai ka da an ce an duba account ɗin shi an ga miliyan kaza, in ka kalli iyalan shi babu wannan abin tattare da su. To mu sani ciyar da iyalanmu ibada ne. Ku ji manzon Allah ya ce idza anfaqa rajulu ala ahlihi, idan mutum ya ciyar da iyalansa, yahtasibuha, yana mai neman lada da wannan ciyarwan, fa huwa lahu sadaqa, wallahi yana da lada. Saboda haka kowa yanzu aje kowa je ya nemo wata yar bebin shi haka a samu a zo a auren nan. Ina fatan mun gane. Duk wannan dogon soyayya da ake yi a ajiye shi a zo a yi aure, ko ba komai a samu mene, a samu wannan sadaka din. Yasa manzo Allah yake cewa hatta ma taj'alu mene fi imra'atika sadaqa, hatta abin da zaka sanya mene a bakin matanka sadaka ne. Malamai suna cewa ba wai ana nufin cewa wai idan ka nemo abincin dole sai ka ɗauko abincin ka sa matanka a baki ba ne. Ni kuma na ce a'a, inda daman ma ya sa mata duk cikin soyayya ne. Ina fatan mun gane. Don manzo Allah domin ai mu kalla matan manzon Allah mana. Idan manzon Allah ya ɗauki kwano ya sha abu, ita matan manzon Allah tana kallon a ina manzon Allah ya sanya bakinsa sanda yake shan abun. In ya bata ta sha, sai ta juya kwanon zuwa inda manzon Allah ya sa baki ta sha. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, sannan manzon Allah zai rasu, ita ta ɗauki dabino ta sa a bakinta, ta niƙa shi, ta niƙa shi, ta niƙa, ta buɗe bakin manzon ta zuba mashi ruwan dabinan sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda bai da aure duk baya samun wannan lagwadan. Sai dai gan shi a wurin mai shayi, wurin mai indomi, wurin mai kosai da doya, aikin kenan. In ma ta ƙure, an yi rashin sa, an yi ruwan sama, ba abincin, sai dai kwana da yunwa. Mishkila. Sai ta fama da sauron gama ɗaki. Idan ka je haka ɗakin wani goro yadda ka san an yi yaƙin Badar, ɗakin shi a rikice. Sannan ɗakin goro ne za ka iya zuwa ka samu kwanon shekaran jiya na ɗakin ba wankewa. Ba mai wankewa. Goro ne za ka iya zuwa ka je wardrobe ɗin shi kaga kaya set 20 sun yi tsami, sun yi hunhuna saboda ba wanke su ba, ba mai kulawa da su, ba mai kulawa da su, ba mai kulawa da su. Ya Imam. To, Allah al-musta'an. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam li Sa'ad ibn Abi Waqqas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa Sa'ad ibn Waqqas. Malam Sani, abin da na yi ko? Yake ce masa Sa'ad ibn Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa, na'am, innaka lan tunfiq nafaqatan, ya ce ba za ka ciyar da wani nafaka, wani abin ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, kai haka na mai neman sakamako a wurin Allah, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada a kansa, hatta ma taj'alu fi imra'atika. Wallahi hatta ai masu auren nan, ka koma gida yau kawai ka ɗauki abinci ka sa matan ka, kwalelan wanda bai aure ba, eh, wanda bai aure ba kwalelan shi. Saura kuma wani ya tafi ya ce shi ma bai je samu budurwan shi. Haram, ya haram, ina fatan mun gane, ya haram. Hatta ma taj'alu fi imra'atika sadaqa. Allah ya ba mu iko mu ƙara. Ma ajmal ad-din wa ad-dunya idha ijtama. Ya kyawun addini da duniya idan ya haɗu. A ce ustazu ga kakkai ustazu, matanka ustaziya, sannan kun taru kuna son juna fi sabilillah, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa ku ku yi aure. Alaji ya shiga ya ce kai, yasa na ce muku za mu zo mu yi magana akan ara'isul janna, amma ƙila sai dai ya zama mana goron sallah na auren imam. In imam zai aure, sai a zo a yi goron sallah na ara'isul janna, amaran aljanna. Kai, wani hadisin fa da manzo Allah ke siffanta matan aljanna, ana maganan irin kayan da za su sa a jikinsu. Idan matan aljanna za ta iya sanya, misali a ce, misali nake ka, a ce za ta iya sanya kaya set 70 ko 70,000 a jikinta. Idan ka kalle ta, kana iya kallon tun na farko har zuwa na 70 ɗin, kana iya kallon shi a kallo ɗaya. Idan kana jin ana maganar transparent, to matan aljanna idan kana so kana zaune ta zauna a gabanka, kana kallon gudanan jinin jikinta, Allah zai baka aljanna. Walakum fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-ayun. Walakum fiha ايش ma tashtahihi al-anfus. Duk abin da kake so aljanna, Allah zai maka. Yasa ni akwai abin da ne reserve nake so aljanna, amma sai mun shiga insha Allah. Amin, amin. To ina tunanin kasantuwar lokaci ya ja kuma banjin za mu iya karasa wannan abin da ya rage. Wa qala innama dunya li arba'ati nafarin ko? To sai mu tashi akan shi insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda nake so in faɗa shine ba mu da karatu gobe, ayi haƙuri. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, na ce ina da tafiya ranar Lahadi ko? To gaskiya sun kira ni jiya, an canza tafiyan, gobe za mu yi shi. To sai a yi haƙuri don Allah. Shi ma karatun za mu je a wani wuri. Fatan dai Allah ya ba mu ikon yi don shi, Allah kuma ya amsa daga gare mu, ya sa mana a cikin kyawawan ayyukan mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sannan afwan, akwai karatun da za mu fara a GRA can kusa da makarantar Usaimin insha Allah. Za mu fara arba'una hadis da kuma Mukhtasarul Akhdari insha Allah. Su ma yanda muke yin kwana 2 a nan, su ma kwana 2 ne a can, amma su kuma su tafiya guda biyu ne. Shi ma nan in tafiya ya tafiya za mu ƙara insha Allah. Allah ya sa mu dace.